So, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar
Alhamdulillah Alhaji Ali, na fi kowa farin ciki da zuwanka, domin yanzu za ka zauna kusa da ni. Hakan zai bani dama na yanda ina kallon ka sai ya tuna min da mahaifinka. Allah sarki, Allah ji kansa. Babban amini na wanda mun yi zama na amana da shi, mun yi zama na jin daɗi, babu abin da bai mun a rayuwa ba. Ina fatan Allah ka yi masa rahama, Allah ya amfane ka, ya ma amfani kai ma waɗanda Allah zai baka zuriya ta gaba.
Allah sarki. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa nake so dama na zo nan, saboda ina son na san wasu abubuwa dangane da mahaifina.
Alhaji Ali, ai ba na tsammanin akwai wani abu da baka sani ba dangane da mahaifinka. Musamman idan ka kalli rayuwarka yadda take tafiya cikin aminci da kwanciyar hankali. Ga nutsuwa, wanda wannan shi ne ya tabbatar da cewar abin da mahaifinka ya yi mai kyau ne, kuma shi ya sa kake tafiye-tafiye cikin salama.
Alhamdulillah. Amma duk da haka zan so na san wasu abubuwa da suka faru da shi a rayuwarsa, ko da kuwa marasa daɗi ne.
Tabbas idan na ce na san wani abu makamancin haka, na yi masa ƙarya. Wato kawai dai abin da na sani, mahaifinka mutumin kirki ne, kuma sannan ya yi ƙoƙari wajen yi wa iyayensa biyayya har Allah ya ɗauki ransa, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kare dokokin Ubangiji, kuma ya kare haƙƙoƙin Allah wanda ya san sirra ta ya auyensa. Don haka ka ci gaba da yi masa addu'a wanda hakan shi yake buƙata.
Ina nufin ko da abin da ya so cimmawa a rayuwarsa bai cimma ba, ko kuwa a'a ya so ya ci galaba bai samu ba. To ina so ni kuma na yi iyakacin ƙoƙarina na ga cewar na cika masa wani burinsa wanda da ya so a lokacin rayuwarsa bai cika shi ba.
Aliyu, ina so ka ɗauka nan gidanku ne, ni kuma mahaifinka ne. Saboda haka duk abin da kake buƙata a cikin gidan nan ka yi magana. Kaga gidan nan daga ni sai mai ɗakina sai kuma ‘yata Azima, mu kenan. Don haka duk abin da za ka nema ka tambaye su, insha Allahu za ka samu. Kuma ka ɗauka cewar mahaifiyarka na raye, Azima kuma ƙanwarka ce halak malak.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ba komai. Ina zuwa, bar na shiga daga ciki.
To masha Allah. To lafiya.
Kin kyauta, kin kunyata ma a gaban baƙo.
Umma, me kuma ya zo ya ce na yi?
Sha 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 sakarya, kin fi kowa sanin abin da kika yi.
Sanin kanki ne, mahaifinki baya so ki fita a gidan nan ba tare da kin sanar da mu ba. Ki duba ki gani ba ki da lafiya, amma kika sa kafanki kika bar gidan nan. Kin ɗauka ba dawowa zai yi ba ko? Saboda kin san yayi tafiya ko? Haba Azima, me yasa ba kya so ki kiyaye wannan dokokin da mahaifinki ya sa miki ne? Hmm?
Umma, wai to wani abin ya zo ya ce na yi?
Kin sa na yi masa ƙarya. Na ce kina ciki. Daga baya ya matsa ya ce sai na gaya mishi na ce kin je karɓo magani ba ki da lafiya. Amma a yanayin da kika shigo ya tabbatar masa da cewa lafiyarki ƙalau. Kin shigo a gigice Azima, kuma ba wani maganin da kika je kika karɓo. Don haka ki tanaji amsan da zaki bashi, don na san ya tabbatar ba zai fita ba sai ya ji daga gare ki.
Na shiga uku.
Ki shiga tara ma. Ke kika sa kanki a uku, don haka ukun ta riske ki a cikin awa 3 da minti 3.
Amma Umma, kin san fa ina na je kuma matsala ce ta faru da ni. Shi ya sa ma har kika ga hakan ta kasance.
To bari ki ji, ko ma menene ba na so in ji daga gare ki, tunda abin da kika kin riga kin yi, ni dai ki tanaji amsa daga gare shi. Sai ta wani sumi sumi kama, kin ga tashi ki je ki ɗauki lemu, ki je ki kai wa baƙon a ɓangaren shi. Yarinya a duniya ba ta so duk abin da dokokin da mahaifinta ya bi ya saka mata ba za ta bi ba. Ke kika sani. Sai zo ya same ki.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Ali, na dawo ne domin in tambaye ka abincin da ka fi so domin a tanadan maka, tunda ba mu san abin da kake ci ba.
A'a, babu damuwa. Ai ni duk abin da aka bani zan iya ci.
Saboda iya abin da muke da shi, shi muka yi maka tanadi. Don haka idan akwai wani abu kuma da kake so bayan wannan, sai in faɗa wa ƙanwarka ta yi maka tanadi.
A'a, ba komai baba. Gaskiya duk abin da na tarar a nan ya yi min. Kuma ba wai zuwa ne dama in daɗe ba, tunda na zo ne na gudanar da wasu ayyuka kuma na ƙara bunƙasa harkokin kasuwanci na.
A'a, ban katse ka ba. Ka sani cewar kowa yana da nasa ra'ayi.
Haka ne baba, amma ina ganin duk abin da kuke iya ci ni ma zan iya ci. Ba matsala, ni ba ni da damuwa, ba abin da ba na ci ni. Kuma in mutum ya zo baƙunta ai kamata ya ce duk ma abin da aka bashi kawai karɓa, shi ma ya zuba.
Aliyu, kar ka sake faɗin wannan kalmar ta bakunta. Nan ba gidanku ne, sai abin da ka so za a yi maka. Kuma da na san da zuwanka tun wuri, falon nan da na sa an gyara maka su, an ƙawata maka su da abubuwan more rayuwa, yadda za ka yi farin ciki da nishaɗi.
Duk da dai a nan ɗin gaskiya ba na so mutane masu san me ya kawo ni. Amma ko kusa ko nesa da zarar na samu abin da na zo nema, ina ga zan koma ne ko kuma in ƙara gaba. Insha Allah.
To shikenan, ba komai, Allah ya cika maradi, ya kuma kare ka, ya yaukaka arzikinka, ya taimake ka a dukkan inda ka shiga.
Amin saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. To na barka lafiya.
Abba, sannu.
Ina kika je na dawo ban same ki ba?
Abba.
Tambaye ki nake yi. Ke, ki ba a hankali. Ko da yake ba yanzu ne lokacin da ya kamata ne miki wannan magana ba. Amma za ki zo ki same ni, ta mace ni da ke.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi.
Yauwa yaya na, yanzu dai ga ruwanka nan da lemonka, kuma an ce me za a girka maka ka ci.
Amanar so.
Eh.
Ah, malam me haka?
Ba komai.
Na ga daga zuwa na ka bi ka ruɗe.
Abin da yasa kika gani haka, me yasa kike shigowa gidan mutane kai tsaye ba tare da neman izini ba?
Gidan mutane? Gidanmu dai. Ai ina da damar da zan shiga ko'ina a cikin gidan nan.
Eh, na sani, amma nan dai ɓangare na ne. Don haka kina buƙatar neman izini kafin ki shigo ɓangare na.
Au, har ma kama mai wuri daga zuwanka?
To menene? Kin san wani irin matsayi gare ni a cikin gidan nan?
Ko ma dai wani irin matsayi gare ka, ai dai baka kai na 'yan gidan ba.
A'a, ke ce dai baki sani ba. Amma ai ni aka fara haifa a cikin gidan nan kafin ke.
Ban gane kai aka so mahaifa ba a nan gidan kuma?
Sai a nan gidan? In tambaye ki, ki yanzu kin san ma a ina aka haife ki kafin a dawo da ke nan gidan?
Aka zo da ni kuma? Kana nufin ba Abba ya haife ni ba?
A'a, ba haka nake nufi ba. A misali, yanzu kin ga akwai yiwuwar ke ɗin nan a asibiti aka haife ki. Bayan an haife ki a asibiti kin ga wata unguwar ce daban kuma sai aka ɗauko ki sai aka dawo da ke nan gidan. Kin ga kenan ba a nan gidan aka haife ki ba ke ma. Kin gani ne na farko ni aka fara haifa kafin ke. Dan haka kin ga na riga ki taka cikin gidan nan.
Gaskiya kai kana da wani abu, wannan wani irin abu ne haka?
To ai hakan wayo kenan. Kuma saboda na girme ki, shi sa na fi ki wayo.
To shi kenan na ji, amma don Allah kar ka faɗa ma Abba a inda ka gani. Kuma kar ka faɗa masa abin da muka tattauna da.
Saboda me?
Ni dai ka rufa min asiri, Abba yana da faɗa.
To tunda kin san haka, me yasa zaki dinga yin abin da za yi miki faɗa? Da hankalinki da komai, ki da na ji an cewa ba lafiya gare ki isasshiya ba, ai sai ki duba ki gani. Ai bai dace ki dinga yin abin da bai dace ba.
In bar maganar nan, amma don Allah ka rufa min asiri. Ba na so mu samu matsala da Abba na. Kaga in ka rufa min asiri ni ma zan rufa maka naka.
Iko Allah. To ni kuma me na yi da nake nema ki rufa min asiri? Iko Allah.
Ni dai ka taimaka min da abin da kake so zan maka, amma kar ka faɗa musu ga inda ka gani.
Shikenan, kar ki damu.
Yauwa yaya na, yanzu dai ga ruwanka nan da lemonka, kuma an ce me za a girka maka ka ci.
Ba komai. A kawo min na ɗaya da mai zan ci.
Wani irin abinci ne kuma haka na ɗaya da mai? Ni ban san shi ba.
Ai ba za ki san shi ba. Kin ga ko a nan na nuna miki cewa ki yarinya ce.
Saboda me to?
Saboda idan aka ce na ɗaya da mai to ba komai kenan. An aka ce da mutum a kawo na ɗaya da mai to ba abincin.
Lalle kam na yarda, yanzu komai aka kawo maka yayi?
Amanar so, amanar so.
Na gode da ka rufa min asiri.
Allah ya rufa mana baki ɗaya. Amma fa ki addu'a kada ya tambaye ni.
A'a, kana nufin?
Zan faɗa masa. Saboda tun farko na gaya miki gaskiya ni bana yin ƙarya. Musamman kuma ga babban mutum kamar Alhaji. Kin ga bai dace a ce a masa ƙarya ba. In dai ya tambaye ni gaskiya zan gaya masa. Sai dai ki duƙufa da addu'a kada Allah ya sa ya tambaye ni.
Ikon Allah, ni kai ban san wani irin mutum ba ne ka.
Da sannu za ki san ko ni waye. A Azima, ina so zan ɗan shiga in watsa ruwa, in ɗan yi wanka. Kin ga na sha tafiya.
Ni ma fita zan yi sai an jima.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Safana, na yi mamaki. Tsawon lokacin da muka ɗauka ba ki neme ni a waya ba, kuma idan na kira ki ma ba kya ɗauka. Wai me ke faruwa ne?
Ai ni ban ma yi tunanin za ka sake zuwa nan ba.
Kamar ya kenan?
Kamata ya yi a ce ka jira sai an gayyace ka.
Ni ba ma abin da ya kawo ni ba kenan. Abin da na zo shine in faɗa maki cewa tabbas aikin nan ma barin sa zaki. Saboda haka Sai dai fa ki zaɓa ko aikin nan ko ni, saboda na fahimci cewa aikin nan fa shi ne ya sa kike mun wani gani kike so soyayya ta da ni da ke ta samu matsala. Saboda haka aikin nan ko aikin ki ko ni.
To ai ba aiki ba, kai kanka zan iya haƙura da kai akan amanar da aka danƙa mu.
Amanar so,
Amana?
amanar so.
Amana kamar yaya? Wace irin amana?
So halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane.
Hajiya, abin da nake so ki gane, sai ka ƙi naka duniya za ta so shi, in kuma ka so naka duniya ce za ta ƙi shi. Ki sani cewar fa ya ɗaya ce gare ki, ya kamata ki iya yin ƙoƙarin ki da zaki ki ga ta bi hanya mai kyau. Da a ce yarinyar nan a natsa take, da ba da tararrabi a kanta. Kin ga bakon nan da ya zo, da kawai haɗa su aure zan yi. Ai dan baki san wane ne shi ba. Shi yasa za ki samu ƙwarin gwiwar furta haka. Shi wannan fa da kike gani, Aliyu kenan, kuma ya samu cikakkiyar tarbiyya daga iyayensa. Sha'ani ne na rayuwa yasa har ya zo gare mu. Domin kuwa ina da cikakken labarinsa duk da dai ba na tare da shi. Kin ga wannan zuwan nasa gidan nan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba a tattare da mu. Duk da dai uzuri ne ya kawo shi, amma na tabbata in ta rayu da shi za ta amfana. Kuma za ta yi dace da irin mijin da muke mata fata fiye da tunaninki.
Haba Alhaji, shi kenan daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi?
Sai dai kashi tun a karan farko ta zo mana da abin da ni ma ban da ƙwarin gwiwar tallata masa ita. Saboda ni ma dai gaskiya ban nasa ba. Hajiya, ki sani cewar komai ya faru da yarinyar nan ke ce sila.
Kamar yaya?
Ina nufin ko dai ta zama mutuniyar kirki ko kuma akasin haka.
Sha Allah ‘yata ba za ta zama lalatacciya ba.
Ni ma ba haka nake nufi ba. Ya kamata ki fahimce ni. Duk dokokin da nake kafawa a cikin gidan nan ya kamata a kiyaye kuma a bi su. Ta yaya tana mace za ta dinga fita duk sanda ta ga dama? Ki duba fa ki gani, da na tambaye ki ce min ki kai tana ciki, amma da na shiga na duba sai na ga bata nan. Kin ga kenan ba ki da tabbacin sanda ta fita. Idan har ba za ki iya kula da ita ba, ina ganin ai babu amfanin zamanta a wajenki.
Ba haka ba ne, baka san abin da ya fitar da ita ba, tunda ita ma ai tana da hankali, ba za ta yi abin da bai dace ba.
Oh, yanzu kenan wannan fitar da ta yi dacewa ne?
Duk ba haka ba ne, don Allah Alhaji mu bar wannan magana.
Baiwar Allah, ya haka lafiya kuma?
Kaga, ni fa maganar da kaman tana ta min yawo a kunnuwa. Kaga fa ka zuwanka gidan nan ya haifar min da matsala. Dan ga Umma can da Abba suna ta maganganu.
Matsala kamar yaya?
Na ji kana ta jaddada min kai baka ƙarya. Kuma ka ce in ya tambaye ka tabbas za ka faɗa masa. Kuma yanzu haka na ji Abba yana ta faɗa a cikin gida kuma na san duk a kaina ne. Dan na jiyo sautinsu ko da ban san me suke cewa ba amma alamu sun nuna a kaina ake magana. Gashi ka ce ka taɓa gani na ƙarshe ya dawo wurinka ya tambaye ka. Kar ka kuskura ka faɗa masa maganganun da muka yi a mota.
Wai ke me kika yi ne haka? Ni ma ba ki gaya min me kika aikata ba. Ya kamata ki sanar da ni domin na san wace irin amsa zan bashi.
Ni dai na faɗa maka gaskiya in ka kuskura ka tona min asiri to ka ce ka ganni na taho har ma wani ya zo nema na kai ma ba za ka ji daɗin gidan nan ba.
Subhanallah. Kin ga, ki je ki addu'a, matuƙar kin yi addu'a karɓaɓɓiya, to Allah zai kare ki ba abin da zai faru. Sannan ki tsarkake zuciyarki, ki tabbatar dukkan abin da zaki kin yi mai kyau, wanda ba za ki zo nan gaba ki zo kina nadama kina waswasi ba a cikin zuciyarki.
Ni wai menene ne to? Kar ka ɗauka wani abu ne mara kyau. Kawai dai dan ba ni da lokaci ne amma da na zauna na maka bayani. Da sai ka ji ko ma menene. A to ni dai ga abin da na faɗa maka don haka ka san yadda za ka. Idan ba ka ƙarya ina so yau ka fara.
Kawai ka ce masa kawai baka ganni ba, wata mai kama da ni ka taɓa gani.
Ba zai yiwu ba. Ba za ki sa duniya ta ɗauke ni a matsayin mutumin banza ba.
Me kake nufi?
Zan faɗa masa iya abin da na san zan iya ne gaskiya.
To ya kamata ka sani kafa zuwan kai ja min matsala ni da abbana. Na san yanzu me nake shirin na je na faɗa masa. Zan yi masa ƙaryar da zan kare kaina don kar ka je ka tuje min ƙaryata.
Shikenan. Baiwar Allah. Idan za ki faɗi, faɗi gaskiya, komai taka ja miki ta biya.
Ban gane ba.
Za ki gane nan gaba, da sannu-sannu za ki gane. A baiwar Allah, za ki iya fita, ni ba wanka zan shiga.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Ki bar ganin cewar na yi miki shiru jiya, to ina sanar da ki. Saboda ba yadda za a yi mutum kamata mai yawan tafiye-tafiye, wanda wani lokacin in na yi tafiya ina daɗewa ban dawo ba. Sai na yi tafiya na dawo, na zo na tarar da sabon al'amari a tare da ke, kuma in dinga ganin canje-canje a gidana. Wannan kenan ya nuna cewar akwai wasu abubuwa da ake ɓoye min wanda ban sani ba. Don haka ina so ki gaya min abin da yake tattare da ke.
Abba, ban san wani hali kake gani a tare da ni. Kuma ko menene na san Umma ta faɗa maka abin da ya sa na tafi jiya.
Ba wannan ne abin da na tambaye ki ba. Duk da dai shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake ganin canji a tare da ki a matsayin ki na ƴata.
Alhaji, na sha gaya maka irin wannan tsiye-tsiyen da kake mana. Duk da ni babba ne zan jure, yara ba za su jure ba. Har ka matsa ta, ta faɗa maka abin da bai dace ba.
Kamar yaya? Ai ba wani abu na tambaye ta wanda ya saba ba, abin da na sani shi na tambaye ta. Ke yanzu da kanki wani lokacin idan na tambaye ki ba kya tsayawa ki zage ki min bayanin yadda ya kamata. To saboda haka yanzu ga ki ga ta ga kuma ni. Ke ki gaya mun ina kike zuwa, kuma in kin fita da wane irin mutane kike mu'amala?
Alhaji, ina so ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan same ta, za mu yi magana. Kuma duk abin da ta faɗa, insha Allahu zan sanar maka.
Kin tabbata?
Insha Allahu zan sanar maka, na tabbata.
Shike.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ali.
Barka da yau.
Na gajiya.
Tashi lafiya. Masha Allah.
Dama ina so in tambaye ka ne, za ka kai iya tsawon wani lokaci kafin ka koma?
Ito gaskiya matuƙar ba zan takura muku ba. Ina ganin zan ɗan ɗauki lokaci gaskiya mai tsawo, saboda bayan harkokin kasuwanci na kuma akwai abin da na zo nema wanda nake sa ran insha Allahu zai inganta rayuwata.
Ah, to Malam Ali, tafiya mai tsawo irin haka, ai ina ganin bai kamata a ce mutum ya yi ta ba tare da iyalinsa ba.
Iyali kuma?
Ƙwarai kuwa. Kaga tunda gidan nan yana da girma, akwai gurare da yawa kuma kaga tamkar gidanku ne. Kaga za ka iya kawo ta ku zauna tare kuma za ta taimaka maka da wasu abubuwan ko?
To, tukunna dai gaskiya. To, tukunna dai gaskiya.
Tukunna dai kamar yaya? Ko ba haka?
To, a tsammani na dai kana da labari na gabaki ɗaya. Ka san magana mata aure dai kam har yanzu gaskiya Ana dai ta nema.
Ikon Allah. Wai kana nufin duk tsawon shekarun nan naka baka taɓa yin aure ba? Ai ni tsammani nake yi kana da iyali da 'ya'ya ko kuma matsala ka samu da matar. To Allah Ubangiji ya kawo ta gari.
Amin.
Allah ya kawo ta gari.
Gaskiya Azima, na gaji da baki kariya a wurin abbanki. Yau ɗin nan ya dace ki fito ki gaya min gaskiyan abin da ke zuciyarki. Ki min cikakkiyan bayanin halin da kike ciki.
Haba Umma, yanzu zargi na kike? Me kike tunanin zan yi mara kyau?
Ba na zargin ki, amma ko da ba na zargin ki, ai ya kamata ki min gaskiyan cikakken bayanin abin da ke damun ki. Saboda muna cikin wani irin zamani yanzu. Ɗa ne in ka haife shi, amma ba ka haifi halinsa ba. Idan kika sa ƙafanki kika fita, ban san inda kike zuwa ba, ban san kuma da ina da ina kike zuwa ba.
Me zan yi wanda ba shi da kyau?
To idan ba abu mara kyau kike yi ba, me yasa kike ɓoye mu? Me yasa zaki dinga sa ƙafanki kina fita ba tare da izini na ba? Na tabbata duk ran da kika sa ƙafanki kika fita, umarnin wani kike bi.
Wani kuma? Wane ne wani kuma Umma?
Wane ne kuwa in ban da wannan yaron shashashen yaron nan, makalallen nan?
Huzaifa? Umma, kin san ina son Huzaifa, shi kuma baba baya son Huzaifa. Shi yasa in za mu haɗu da shi nike fita ba da izininsa ba. Saboda na san ba za ku yi min uzuri. Ko da kika ga na dawo da gudu jiya, wajen da na je ne wasu mutane suka bani tsoro, shi yasa kika gan ni a guje.
To bari ki ji, ni kaina bana son sa, tunda ban ga yanda zai tsinana miki ba. Yanzu ko halin da kika shiga ciki, ai shine sanadi. Tun yanzu ma kenan, ina kuma ga nan gaba. Don haka a gaskiya a shawarce mun soma wani magana da abbanki domin na ga shi ne mafita.
Magana kuma Umma, wace magana kenan?
Magana ce akan aurenki. Ba shi da wata damuwa da ya ga kin fidda miji a yau ɗin nan. Kuma alhamdulillah dan ina ga kamar dama ta samu.
Ya amince da aurena da Huzaifa?
Waye kuma Uzaifa? To ba maganar Uzaifa ake yi ba. Ni ina gani ki haƙura da wannan yaron tunda kwata-kwata mahaifinki baya so. Sannan shi wannan yaron ma ba zai iya riƙe ki ba. Shi wannan baƙon da ya zo, Aliyu, a kansa muke magana. Kuma masha Allah, shi ma attajiri ne kuma mai kuɗi na gaske wanda za ki ji daɗi.
Ban gane ba Umma.
To idan ke biki gane ba, ni na gane. Don haka ki bar wancan yaron wanda bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba. Kin ji na gaya miki. Ni hankalina ya fi so, ya fi kwanciya a haɗa ki da wannan yaron Alhaji Aliyu nan.
Allah ya kiyaye.
Azima, kamar yaya Allah ya kiyaye?
Ni ba na son sai mun tsufa. Kawai ni ba zan iya aurensa ba, ga wanda nake so.
Ka ji sakarci. Wa ya gaya miki namiji na ma mace tsufa? Ai sai dai mace ta yi ma namiji tsufa, amma ba dai namiji ya ma mace tsufa ba. A yanda yake ma duka duka guda nawa yake, girman jiki ne kawai fa.
Ni gaskiya Umma gani nake ke kanki da kaɗan zaki girme shi.
Ko sa'an babanki ne zai iya zama da ke, zai iya auren ƙasa da shekarunki, kuma zai iya auren sa'ansa, kuma zai iya auren sama da shekarunsa.
Ni dai gaskiya ba na so.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya
Azima! Azima! Azima, muna zaune ba mu gama magana ba ki tashi ki bani. Kai, lallai wannan yarinya. Tabbas. Eh, Allah ya shirye ki, za ki dawo ai. Wato duk abin da abbanki yake faɗa ni nake sa ki, bai ishe ki ishara ba ko Azima? Ni ɗin ma ba mutunci kika ganni ba fa, Azima.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Ni na zo ne saboda ki bani lambar wayarsa, saboda na ga idan na kira shi a waya ba na samun sa. Shi yasa na zo ki bani lambar wayarsa saboda in dinga neman sa ko zan same shi.
To kin ga abin da yake faruwa wancan lokacin ma da kika zo na yi masa bayani. Na fara mishi kwatancen ki sai ya ce min ya gane ki amma zai kira ki a waya. To kin ga kamata yanzu ki neme shi sai ku yi magana.
To Ni na fuskance ki ma yadda kike fito min da magana kamar kina tunanin wani abu ne a ranki. Ni fa da kika gani na zo nan ofis ɗin, ko da kika ga nake son ganin sa, business ne ya kawo ni. Banda wata alakan da take tsakanina da shi da wata wuce business. Kaya ne nake so zai siya kuma nake so na ji yaya ne za mu ƙaya da maganan farashin. Shi ya sa kika ga nake neman sa. Yanzu ma da kika ga na zo, kiransa nake ta yi a waya, wayarsa baya shiga. Shi yasa kin ga na zo ki ban number wayarsa inda dama saboda na samu na yi magana da shi.
Ok, to kin ga in dai magana ne akan business da ni zaki magana saboda yanzu duk wani harkokinsa a hannuna yake, da ni da ɗan uwansa Zaidu. Kuma Zaidu ma yanzu baya nan, kuma ko yana nan idan kika je gurin sa dai abin sai ya dawo nan.
To, ke kuma asuwa akan wani dalili?
A matsayina wacce na riƙe amana ta Yaya Ali.
So, amanar so.
An tashi daga yallaɓai yanzu, an koma yaya. Nan gaba idan na masa ma kunne na sai su jiwo min abin da ba shi ba. Sai an jima.
To sai an jima ki.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ka ɗaga mana. Hello? Ka yi haƙuri, ka ga ban ɗaga wayarka ba, ina cikin wani yanayi. Don Allah ka yi haƙuri, haba ɗan sawarwalina. Yanzu ya kake so na yi Huzaifa, in ban baka haƙuri ba me zan baka? Ka san babu yanda za a yi ka kira ban ɗauka ba. Baka san halin da nake ciki ba ne yanzu da na samu dama, ai gashi na kira ka. Kuma na baka haƙuri, ka ƙi ka haƙura kuma ka dinga gaya min maganganu haka? Ka dinga min adalci don Allah, ka bari in na samu lokaci zan kira ka sai mu ga yadda za a yi. Amma dai kafin nan ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah. Shi wannan me yasa ba zai fahimce ni ba ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ki ji ba?
Na ji mana.
Ba haka nake nufi ba. Ina so zan yi wata magana da ke ne muhimmiya.
Wace irin magana?
Za dai ta miki amfani. Bukata ta kawai ki bani dama mu tattauna da ke. Insha Allah za ki ji daɗin ta.
Ina sauraron ka.
Wato Hajiya, tabbas ba ƙaramin dace muka yi ba idan har Allah ya sa wannan al'amari ya tabbata. A iya zamana da shi, a tunanina yana da aure har da 'ya'ya. Ashe ma bai taɓa yin auren ba a iya rayuwarsa kwata-kwata. Kuma kamar yadda na faɗa miki, na tabbatar babu wata damuwa.
Amma Alhaji, a shekarun shi, shi ba talaka ba, shi ba mummuna ba, bai rasa usuli ba, shi kuma ba jahili ba. Amma a ce ya rasa matan aure? Ina nufin a ce kamansa da kuɗin shi da martabansa mace ta ƙi aurensa, kuma yana da kamala, yana da kyakkyawan lafazi, sannan yana da kyakkyawan mu'amala, gashi yana da arziki, gashi yana da arziki, uwa uba addini. Amma a ce an rasa matan da take son shi, ko kuma ya rasa wanda yake so a cikin zuciyarsa. Kai Alhaji, abin da mamaki.
Ni kaina wannan al'amarin ya sha min kai, amma dai a rayuwa ba abin da ba za ka iya gani ba. Kuma wannan al'amari bayan da Allah bai iya ba. Wannan al'amari nasa ba mamaki rubutacciyar ƙaddara ce da Allah ya ƙaddara masa a rayuwarsa wanda bayan da zai.
Haka ne, ni ma na ji haka a raina, amma har yanzu ina wasu da shi. Da mamaki a ce ya kasa aure a haka kuma da cikan mutuntakan shi.
Wato, dan dai ba zan iya tsananta bincike ba, amma ina mai yaƙini da tabbacin cewa mutumin kirki ne. Wato, ina fatan idan har Allah ya sa ya aure ta, to zan yi farin ciki kuma zan sami yaƙinin cewar insha Allahu zai riƙe ta da amana kuma za ta samu kwanciyar hankali kamar yadda kowane uba yake burin ‘yarsa ta samu miji na gari kamar sa. Wannan dai wani al'amari ne daga Allah. Ni dai abin da nake kira gare ki, ki yi iyayenki, ki shawo kan yarinyar nan akan wannan al'amari. Na tabbata gaba ɗayanmu za mu samu nutsuwa akan wannan haɗin, kuma za a samu kwanciyar hankali da farin ciki a rayuwar.
Shikenan, na soma magana da ita, kuma in Allah ya yarda zan shawo kanta. Ko bata karɓa yanzu ba, insha Allahu nan gaba za ta karɓa.
Ya kamata. Wai tana ina? Ai na ga tare na barku.
A'a, ba ku haɗu ba? To ina ji wajen shi ta je. Ka san ba daga nan ba. Daman tun da ya zo ita take ta faman ɗawainiya da shi. Ba mamaki ta je kai mishi ko ruwa ne.
Tabbas hakan ma zai yi amfani.
Haka ne.
Idan aka misalta girman soyayya da wani al'amari, to za a iya kiranta da wata duniya mai zaman kanta wadda take da shafuka marasa iyaka. Wasu su karanta shafin baƙin ciki, wasu ko su karanta shi a ɓangaren farin ciki. A duniya babu wanda ya fi ƙarfin hukuncinsu, ko da ka kasance sarki ko gwamna ko ɗan majalisa ko ka kasance attajiri. Sai dai akwai yanayin da wasu ke tafiya da ta soyayyar, sai dai kawai ita kaɗai ce baya mata adalci, domin ko wani sa'in akan ɗora mata alhakin da ba laifinta ba.
Haka ne, sai dai ban gane inda maganganunka suka dosa ba.
Ba gane ni biki ba, kawai dai kina da buƙatar tambayi ne domin a fito miki da ma'anonin abin da na faɗa ɓaro-ɓaro.
Ashe ka fahimce ni, zan so ka fito min fili don na san inda ka nufa.
Ina magana ne akan abin da ya shafi soyayya.
Soyayya kuma?
Ƙwarai kuwa.
So halitta ce, tamkar amana
Duk wanda ya ganki ya san cewa kina cikin yanayi na soyayya.
Wanda ya yo kadar ya damƙe
Wanda idanuwanki da fuskarki sun kasa ɓoye haka.
Tsira tukwici ne mai
Yanayinki da takunki sun bayyana haka. So ban ga laifinki ba. Domin ita soyayya a rayuwar ɗan adam Tamkar wani aiki ne da ya kasance wajibinsa. Soyayya tamkar iska ce, ko ka shirya ko baka shirya ba za ta sheƙe ka. Kuma ko ka sani ko baka sani ba za ka rayu da soyayya. Saboda ni a gare ni ta zama tamkar inuwarmu. Haka zalika tana tare da mu tamkar sawayenmu. Kamar yadda ba za mu iya raba kanmu da gangar jikinmu ba, haka yasa ba za mu iya raba zuciyarmu da soyayya ba.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya
Ni fa ban gane ba. Me ka gani tare da ni har kake ganin akwai kurakurai a ciki?
Soyayyarki ba haka ya kamata ki ba. Idan ma wasu suna yi, ke bai dace ki yi soyayya a haka ba. Saboda ke kin huce a ce kina irin tsarin tafiyar da soyayya irin yadda ake yi da ke a yanzu. Ya kamata a ce kin san matakin da kike ke yanzu a ajin su kafin kuwa hukuncin ƙauna ya ci gaba da hukunta ki.
To ni yanzu me na yi bayan abin da nake yanzu?
Idan kina so, sai in wayar da ke na ilmantar da ke a fannin soyayya. Don wani abin da kike yi ba sunansa soyayya ba, buƙata ce kawai.
Ta yaya za ka wayar da ni yadda ake soyayya?
Zan wayar da ke tunda kina so, amma fa za ki biya ni saboda ni malami ne na soyayya.
Shi kenan zan biya ka, amma me kake so yayana?
Zan faɗa abin da nake so, amma sai bayan na gama aikina. Abin da kawai nake so da ke shine ki min alƙawari cewa za ki riƙe amanar so. Duk lokacin da na buƙaci ladan aikina ba za ki ƙi ba, ba za ki bijire min ba.
A'a fa, kar in ji ka faɗi abin da ba zan iya biyan ka ba.
Wa ya faɗa miki? Ai duk abin da zan nema a gurinki na san za ki iya, ba na tantama akan haka.
To shi kenan.
Kin amince?
Na amince.
Kin yarda za ki riƙe amanar so?
So halitta ce,
Amanar so?
tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Eh, ai magana nake akan abin da ya shafi soyayya. Don haka ita za mu yi. Da haka kin ga abin da za ki riƙe ai amanar so ce.
Haka ne, na amince. Zan riƙe maka amanar so.
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Zan riƙe maka amanar so.
Ai furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a a'a Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya Da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Gurba kamfani na alfarma.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah. We're talking about nothing. Then you said something under your breath. I can't take it, I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
Billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Ihwatul iman, uballighi tahiyyati ilaykum tahiyatul islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lan yanzila da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Dare Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wayanda in Allah ya za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin waɗannan magungunan da suka so muku da shi. Ina mai fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Dare Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kama da irin waɗannan ciwuka ya zo cibiyar Dare Shafa.
Idan ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damunka abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Darul Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya bamu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa. Musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, zaka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Haka nan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, zaka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban zaka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko ƙuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin ƙashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon ƙoda ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini. To da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwon. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata. Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gabanka ya ƙanƙance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes. Wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah yadda da ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo ka garwal kafin ka ƙarasa ƙofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo ɗan Dago Firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.